Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yauwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Sai godiya Allah.
Ok. Kai ne darakta na Human Right. Kuma na samu labari kun yi taro na Human Right jiya. Kuma wani irin nasarori kuka samu, sannan kuma wani irin ci gaba kuka samu na wannan shi?
Duniya. Dukkanin ɗan adam yana farin ciki da wannan rana, ranar da aka daina bautar da shi ko cutar da shi ko azabtar da shi. Da haka shi sa muka cikan, me zan ce ne kenan, kan tituna muka fita don nuna farin ciki da murna da wannan rana. Kuma mun samu nasarori da yawa a shekarar da ta wuce, tunda ƙarshen shekara ne, aƙalla mun samu case wajen guda 1,700 da wani abun, wanda mun samu nasarori na fyaɗe wajen 200 da wani abu, da na harkar aure 505, da na rigingimun al'umma 150. Abubuwa dai da yawa da mun samu nasarorinsu da yawa. Kuma alhamdulillah yanzu muna da wajen 510 wanda ya raguwa ba mu maganin shi ba. Insha Allah ta'ala mun tura wasu kotu ma.
Ranka ya daɗe, na gamsu da irin bayanan da kai mun, sannan kuma ta wani hanya ake shiga wannan ƙungiya na kare haƙƙin al'umma? Saboda gaskiya kamar da kai min bayani na gamsu sosai kuma na ji daɗi.
Hanyoyin da ake shiga wannan ƙungiya mai albarkan hanyoyi ne guda uku zuwa huɗu. Imma ka nemi form a wannan ofis namu, imma kuma ka nemi coordinator kowace local government na 44 local government muna da su. Imma kuma ka nemi lambobinmu ta Instagram, Facebook, WhatsApp da sauransu. Kana iya bin wannan idan ka samu, idan ka cancanta, akwai cancanta da ake bi. In ka cancanta, insha Allah ta'ala za mu iya ɗaukan ka ta hanyar tabbatar da mai unguwarka ko dagaci ko kuma DPO na area ka ya tabbatar cewa mutumin kirki ne kai. Sannan kuma bayan ka shiga akwai hanyoyi da muke bi na ilmantar da kai, ka zo ka zauna mu tattauna da kai, mu sanar da kai mahimmancin human rights ko kuma haƙƙin ɗan adam. Sannan kai kanka ka san kanka, sannan kuma ka san yadda aka kare haƙƙin wani. Bayan wannan muna lakcoci duk ƙarshen sati 2 ko ƙarshen wata. Sannan kuma bayan wannan akwai littattafai da muke bayarwa da Turanci in kai da Turanci ne kai, da Larabci in kai Balarabe ne kai, kamar yadda ka gani yanzu ga su nan. Wannan kaga Larabci ne. An ce ma hiya huququl insaniya, menene haƙƙoƙin ɗan adam, menene haƙƙoƙi na ɗan adam. Wannan da Larabci kenan, ma hiya huququl insaniya. Wannan kuma da Turanci, human rights, yaya haƙƙinka yake ko kuma yaya kake ko kuma menene haƙƙinka. To wannan littattafai muna ba da su ne kyauta domin ka je ka yi karatu, ka fahimci menene human right ɗin. Ya ƙunshi abubuwa guda 30 ne. Kaga tun daga na ɗaya za ka shiga na biyu, na uku, na huɗu, gashi nan na biyar, gashi nan na shida har zuwa 30. Hakan nan da Larabci gashi nan za a ga su suma an yi su gasu nan, ga muƙaddama, ma'ana gabatarwa kenan ko, ga kuma waladina jami'an, aha, an haife mu gaba ɗaya kuma duk ɗaya muke. Sannan ga irin su haƙƙul alhaq fil hayat, rayuwa a cikin haƙƙin rayuwa. Sannan ga shi la ubudiyya, babu bauta, duk ga su nan dai. In ɗan Arabiya ne kai ko ɗan boko ne kai, duk akwai littattafai za mu baka domin ka san kanka kuma ka san aikinka, sannan kuma ka san me ya kamata ka yi wa al'umma. Wannan su ne hanyoyin da muke bi mutum ya shiga kuma a sanar da shi, a ilmantar da shi.